Shugaban ƙasar Mali ya gana da wakilan ƙasar Rasha bayan hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a cikin ƙasar. Masu saurare, ku biyo mu cikin rahotannin labaran da muke tafa da su a halin yanzu domin jin abubuwan da ke faruwa bayan hare-hare da wato 'yan ta'adda suka kai a ƙasar Mali, wanda suka yi yunƙurin wato kifar da gwamnatin ta ƙasar Mali. Gwamnatin sojin ƙasar Mali ta ce shugaban ƙasar Assimi Goita ya gana da wakilan ƙasar Rasha kwanaki kaɗan bayan har-haren 'yan bindiga da 'yan awa waɗanda suka fatattaki sojojin Mali da na Rasha tare da wato kashe ministan tsaron ƙasar. Ba a ga Janar Assimi Goita ba tun bayan har-haren, amma dai gwamnatin ƙasar ta wallafa wasu hotuna na wakilan ƙasar Rasha suna ganawa da wani mutum sanye da kakakin soji mai ɗauke da sunansa. Sai dai ba a ga fuskar mutumin ba domin ya rufe fuskarsa. Rasha dai tana wato nana ta cewa an samu kwanciyar hankali, wato kuma komai ya lafa a ƙasar Mali. Wannan al'amari da ya faru a ƙasar Mali abu ne da ake batun cewar an daɗe ba a ga irinsa ba, wanda waɗannan 'yan aware da waɗannan wato gungu da suka haɗa kai suka kawo wannan hari sun so wato su raba gwamnati ne. Inda dai babu shakka cikin taimakon Ubangiji dakarun sojojin ƙasar Mali da kuma wato na Rasha suka daƙile yunƙurin da waɗannan 'yan ta'adda suka yi. Wannan wani al'amari ne da ake kallonsa da cewa suna so ne domin kawo tasgaro ga wannan gwamnati ta Assimi Goita. Kamar yadda wasu ke zargi dai, suna ganin cewa akwai lauje cikin naɗi cikin wannan ƙazamin hari da waɗannan 'yan ta'addar rukunin nasu da haɗaka suka kawo, wanda wato wasu ke zargin Turawa da sa hannu cikin al'amarin, kamar dai ƙasar Faransa, wanda suke kallon cewar tun bayan korar ƙasar Faransa daga cikin Nijar, Mali, Burkina Faso suke so wato su kawo tasgaro ga gwamnatocin ƙasar, shi ya sanya suke wato haddaso abubuwa da dama wanda zai kawo tsaiko ga gwamnatin. A yanda ake gani, idan suka hamɓarar da gwamnati guda ɗaya, to a hankali za su bi domin hamɓarar da dukansu gaba ɗayansu. Duba da irin arziki da suke kwasa a cikin wannan ƙasashe na Nijar, Mali, Burkina Faso. Haka zalika, idan mun tsallaka zuwa ƙasar Rasha kuwa, za ku ji cewa Rasha ta zargi ƙasar Ukraine da tayar da tarzoma a kasuwar makamashin duniya. Fadar Kremlin ta Rasha ta zargi Ukraine da tayar da tarzoma a kasuwannin makamashi na duniya bayan sabbin har-haren jirage marasa matuki sun haddasa wata wato mummunar gobara a wata matatar man fetiri a Rasha. Kamar yadda wato manema labarai suka samu rahotanni cewa wannan ne karo na uku da Ukraine ke kai har-haren jirage marasa matuƙa kan cibiyar da ke tashar jiragen ruwa ta wato Tuapse a wannan watan. Hare-haren sun yi mummunar illa ga muhalli, inda ake ganin hayaƙi mai kauri wato da baƙi yana tashi daga wurin. Ukraine ta ce tana kai har-haren ne kan cibiyoyin makamashin saboda suna tallafa ci gaba da mamayar da Rasha ke yi. Kafofin watsa labaran gwamnatin Rasha sun ce shugaban Vladimir Putin ya umarci ministan kula da wato agajin gaggawa da ya ziyarci wajen domin wato sanya ido. Wannan wani al'amari ne kamar yadda kuka ji yadda abubuwan suke faruwa. Masu saurare, ku dangwala mana alamar subscribing a wannan tasha tamu, kamar yadda muke kawo muku rahotannin labarai a koda yaushe. Za ku ji mu da rahotannin labarai daga abin da ya shafi duniya da ma wato ƙasar mu baki ɗaya.